In dai kana son ceton manzon Allah, to ka mun sharing wannan bidiyon don Allah, don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ina cikin farin ciki yau. Watannin baya da suka wuce na yi wani bidiyo akan wani masallaci da yake jihar Bauchi a Toro Local Gamman, a wani gari da ake ce mai Rauta. Wanda wannan masallaci masallacin Juma'a ne, Rauta kuma gari ne mai tarihi. 'Yan garin ne suka haɗa biyar, suka haɗa goma, suka fara gina wannan masallacin. Cikin mutanen da nake tare da su akwai ɗan garin, ya gaya min cewa akwai wannan masallacin tsawon shekara 5 zuwa 6 suke gina ya sun kasa. Don Allah, don Annabi Amina, a zo a ce al'umma su taimaka. Na je na yi bidiyo a cikin wannan masallaci, muka ce jama'a su taimaka, mai biyar, mai goma. A lokacin, in ban manta ba, mun haɗa miliyan 1 da wani abu, muka sai bulo da yashi, muka ɗan ƙara kos ɗin da ke saman masallacin. Muka ga aikin babba ne, ba za mu iya ba, saboda aiki ne da yake buƙatar miliyoyin kuɗi. Cikin mutanen da nake tare da su na ga cewa akwai Dauda Kahutu Rarara. Na san irin wannan aikin aikinsa ne kuma bai fi ƙarfinsa ba. A take na yi bidiyo na ce ina kira ga ciyaman Dauda Kahutu Rarara da ya taimaka wa mutanen wannan gari, duk da Bauchi ba garinsa ba ne, amma musulunci nashi ne. Bauchi ba garin Rara ba ne, amma musulunci na Rara ne. To ina so ya yi don Allah, don soyayya da yake wa Annabi Muhammad, ya taimaka ya rufe wa mutane wannan masallaci. Rara ya amsa, ya ce in ba da lokaci, suna aikin masallacin mahaifiyarsa da yake gina mata a garinsu. Alhamdulillahi, ina zaune yau shekaran jiya sai na ga kira daga Alhikima, ya ce, "To Aminu, ka gode wa Allah, lokacin aikinka ya yi, ku shirya gobe Lahadi mu haɗe da ku a Bauchi, ciyaman ya wakilta mu, mu zo mu ga masallaci kuma za a fara aiki." Na yi godiya ga Allah, na yi godiya ga Alhikima, na gode wa Rara. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na bar Abuja muka zo Bauchi. Jama'a, daga cikin Bauchi za ka tafi can wajen Air Force Base, wajen airport na Bauchi. Kafin ka ɗauki hanyar da za ka shiga wannan gari na Rauta, wallahi mun yi tafiya akan mashin ta fi ta awa 2. Sannan sai ka tsallake ruwa, idan rafi ya kawo ma sai ka bi ta cikin kwale-kwale. Haka muka ajiye motocinmu a bakin hanya da Alhikima da su U7 da sauran mutanen su Bash da sauran yaran Rara da ya turo da mu da wakilai da waye. Haka muka ɗauki mashina aƙalla kusan guda 20 in ban yi kuskure ba. Muka dinga tafiya, muka dinga tafiya kamar yadda kuke ganin wannan bidiyo. A cikin tawagata akwai ɗan baban Gawuna, akwai Talba, akwai sarkin yaƙi da sauranmu. Alhamdulillahi, mun yi nasarar zuwa wannan gari, mun samu tarba daga sarkin Rauta, mun samu tarba daga manya-manyan limamai da manyan gari da kuma babanmu, ma'ana baban sarkin yaƙi. An mutunta mu, an karrama mu, kuma sun nuna mana farin cikin da suke ciki a wannan zuwa da muka yi. Har aka ɗan bani dama ni ma in ce wani abu kamar
A sunana dai Muhammadu Aminu. Na san duk ku ga gashin nan na yi zubin arna, musulmi ne ni. Iyaye na musulmai ne. Ni a dangi na ma babu wanda ba musulmi ba. Kawai na zaɓin bar kaina haka ne saboda nawa ra'ayin, tunda bai saba wa addini na musulunci ba. Akwai Yahaya da muke kira sarkin yaƙi.
Alhamdulillahi, bidiyon na da yawa, zan ta kawo muku duk abubuwan da suka faru. Wannan ina highlighting ɗinku ne. Ciyaman Dauda Kahutu Rarara ya ɗauki nauyin gina wannan masallacin. Masallacin nan zai ci kuɗi aƙalla naira miliyan 200 kafin a gama shi. Ya ce ya ɗauki nauyi, bai buƙatar neran kowa, shi kaɗai zai yi don Allah, don Annabi Muhammadu. Wannan bawan Allah mu taya shi da addu'a, wannan abin alkhairin da yake da niyan yi, Allah ya bashi ikon yi. Allah kuma ya sa ranar gobe kiyama ya ga sakamakon abin da ya mai kyau. Wallahi ina son Dauda Kahutu Rarara saboda aikin shi na alkhairi. Muna mai fatan Allah ya tsara shi, Allah ya tsara mutuncin shi, Allah ya tsara gaban shi da bayan shi, Allah ya raba shi da sharrin duniya da na lahira, da sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan. Allah ya ƙara ba shi zaman lafiya da iyalansa, Allah kuma ya ƙara mai ɗaukaka da farin jini. Mu muna son shi saboda aikin alkhairin shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Mutanen jihar Bauchi intiyali gaba ɗaya suna godiya kuma suna murna da wannan aikin alkhairi da za a musu na rufe musu masallaci ɗakin Allah. Allah ya ba da iko.